Wannan matsala abu ne da yake yana da hatsarin gaske. Za ka samu mutum mutumin kirki ne, mai addini, mai ɗabi'u mai kyau, mai kulawa da salloli, mai biyayya ga iyayensa, mai neman na kansa, mai jajircewa. Amma abin baƙin ciki sai kaga kuma 'ya'yansa ba su kasance haka ba. Yana faruwa ko bai faruwa? To illar ita ce la'alla ya yi sakaci wurin yin abin da ya dace na ɗaukan tarbiyya mai kyau ɗin nan su koma daga jikinsa su koma jikin ɗansa. Kuma wannan yana buƙatar dagewa da bin diddigi. Shi sa wato kuke ganin idan aka ce an samu iyaye na kirki amma ba su yi kuma tarbiyyan kirki ba, sai ka ji ana cewa malam ya kyalin menene dan malam ya kyalin rago da wutsiyar kare. Me ya jawo? Saboda sakaci da aka yi wurin tarbiyyantar da yara da za su al'ajiyalul qadima. Kuma hanyar da ake a samu mutanen kirki ya dawwama a cikin al'umma shine ta hanyar wato na baya su koya wa na gaba abin kirki. So da yawa za ku ji muna cewa ai mu lokacin muna yara muna girmama manya, idan mun ga babba ya ɗauko kaya za mu je mu karɓa aka shi, ko ba faɗan haka? Ƙarami baya zagin babba. In za mu ci abinci za mu sa hannun dama, za mu naɗa hannu, za mu yi kaza. Lokacin kai wa ya koya maka? Ai ba an haife ka daga shi ba ne. Wa ya koyar da kai? Iyayenka. Sai abin ya zama ka ɗabi'antu da shi. To babban hatsari musamman mu da muke mafi yawan wanda suka yi karatun boko ko ma'aikatan abin nan gwamnati ko kamfanoni ko wani abu makamanci haka, da muka bar asalin garinmu na asali da akwai irin wannan tarbiyyar a society din, sai muka zo wani wuri wanda mu kadai ne. In da kana cikin society a Kano, a Zaria da sauransu, to yanzu ka zo wani wuri society da ba kowa sai kai sai 'ya'yan. To shine sai ka ga yaro idan ka zo ka kalli uban ka kalli ɗan, sai ga kaman daga Amurka aka kawo ɗan. Ba irin ɗabi'un uban a tattare da ɗan. Bai san ya gaba bai gaishe shi ba, bai san ya ga ya daraja na gaba da shi, bai san irin kalaman da zai gaya wa na gaba da shi ba, bai san irin yadda zai yi ibada ba, yaye darajar sallah, darajar azumi, darajar kaza, wanda inda a ce a society yake mai wannan bai buƙatar ma iyayen su koya masa, al'ummar da yake ciki ma za ta sanar da shi wannan abu. To shi sa muka ga muhimmancin wannan lokaci mu tattauna wannan abin da mu da ku. Ko mutum ɗaya, biyu, uku suka fahimta suka gyara, ai mun yi nasara. To za mu ɗauki wasu abubuwa guda 11 wanda ka sani cewa idan ka haifi ɗa ba wani ne zai zo ya yi mishi wannan ba, wajibinka ne ka sauke wannan mas'uliyar. Idan baka sauke ba kuma za ka fuskanci kanka cikin hatsari. Domin manzo Allah su Allah maɗaukin su kira cewa u anfusakum wa ahlikum naran wa quduha an-nas wal hijara. Ku kiyaye da ku da iyayenku, wato ƴaƴanku wuta da iyalanku wuta, wanda makamashinta duwatsu ne da mutane. Allah ya kiyaye mai saba ma ciki. Muhimmancin wannan darasin shine ka sani cewa mas'uliyar nan za a tambaye ka ita ranar tashin kiyama. Za a tambaye ka abubuwan nan da za mu lissafo: aƙidar ɗanka, akhlaq ɗin shi, ibadar da ya yi da sauransu, wanda insha Allah cikin darasinmu za mu gane wannan. Allah ya sa mu dace. ‘Yan uwana musulmi, Allah maɗaukin sarki ya azurta mu da ‘ya'ya, wani ɗaya, wani biyu, wani masu yawa. Dama ce ya habu liman ya sha'u inasan wa ya habu liman ya sha'u dhukur aw yuzawwijuhu dhukranan wa inasa wa yaj'alu man yasha'u aqima. Allah maɗaukin sarki dama yana baiwa wanda ya ga dama baiwa ‘ya'ya mata, wani ko ya bashi ‘ya'ya maza zalla, wani ‘ya'ya mata. Aw yuzawwijuhu dhukranan wa inasan, ko kuma ya kwama maka ‘ya'ya mene maza da mata. Wa yaj'alu man yasha'u aqima, wani kuma sai a same shi bai da matan, bai aihuwa, shi bai da kwan aihuwa. Wannan duk baiwa ce ta Ubangiji. To idan Allah ya baka 'ya'yan nan, gashi ka aifa, ga su a gabanka tun suna jarirai, me wajibi a kanka? Na farko, dole iyaye su yi koyi da alƙiyamil islamiyya, A rayuwarsu, wato wurin su dasa wato qiyam, kishi, wazi' dini a cikin zukatan 'ya'yansu ta hanyar karantar da su, nusantar da su, tsoratar da su, kwaɗaitar da su, tare da lura da girman yara. An gane? Wani wajibinka ne ‘ya'yanka ka tabbatar wannan abin ka dasa kishin musulunci a zuciyarsu, ka dasa kishin alƙur'ani a zuciyarsu, ka dasa ya zama an zo an ga ɗanka, da zaran an ga ɗanka ana magana da shi a gane cewa wannan ɗan musulmi ne. Ana magana da shi ya zama ɗan boko, ya yi digiri, ya shiga ofis, a zo ana magana da shi a ga ana kiran sallah ya bar aiki ya je ya yi sallah, a ga yana azumin Litinin da Alhamis. Ba a samun wannan? Za ga mutum director ne, minista ne, sai ga yana azumin mene? Alhamis da Litinin. In an kira sallah zai je yi, in an zo masallaci zai kiyaye ka'idojin masu, zai yi nafila. Wa ya koya mishi wannan? Iyayensa. To ana so ɗan da ka haifa, idan an ga ɗanka a gane cewa kai qudwatul hasana ne. Ina fatan an gane. Wani abun mamaki, na taɓa haɗuwa da wani yaro ya gama digirinsa da komai da komai. Za ku sha mamaki da na tambaye shi, na ce masa, na ga yanayin yadda na ga yake sallah da sauran, sai ina hira, sai na tambaye shi, na ce masa, ah, ka san waye Sayyidina Umar? Kun ga ai tambaya ce mai sauƙi ko? Wanda ko dan firamare kace Sayyidina Umar. Na ce Sayyidina Umar, ya ce a cewa ni ban san shi ba. Sayyidina Abubakar fa? Ya ce a ni ban san shi ba. Uthman fa? Ana murna ya je ya karatu a Turai ya dawo ne fa, an samu masa aiki. Baka san Sayyidina Ali ba? Ya ce eh to yana dan ji hakan nan. Sai na ce ka san yaƙin Badar? A shi a biography da ya karanta na ya kukuwa gaskiya bai taba karanta wannan ba. Sai na yi shiru, domin na san na ci gaba da tambayar abin barnar za ta fi haka yawa. Sai ina tunanin to irin wannan wani irin tarbiyya aka mai, a ina ya rayu har ya tsinci kanshi a irin wannan. Allah ya sauke. To saboda haka akwai wasu ahammul jawanib at-tarbiyyah al-islamiyya as-sahiha. Akwai janibai wanda yake za mu taƙai kansu, kar mu ɗauka cewa iya wannan abin da na faɗa a wannan muhadara shine abin da ake buƙatar ɗaya sani. A'a, suna da yawa, amma muhimman muka tatso wanda in ka kuskura ɗanka yawa yi gari bai da wayannan, wallahi kana za ka fuskanci hatsari a wurin Ubangiji. Domin ɗa kamar handset yake. Yanzu idan ka sayi handset yau, akwai wani ba cikinta? Ba komai. Amma idan bayan wata 5 aka dawo aka karɓi handset ɗinku, ko mutum 10 kuka saya, a ciki za a gane mutumin kirki da mutumin banza. Handset an saye ta ba komai a memorinta, amma yanzu da za mu ce kowa ya kawo, a buɗe videos ɗin da kasa, a buɗe videos ɗin da nasa, mutumin kirki sai a ga wa'azuzzukan malamai da sauransu, ko wani ko sai a ga kiɗe-kiɗe, blue film, menene a ciki. Ashe abin da ka zuba a cikin handset ɗinka kai ne mas'ul a kai. To haka yayanka. Ba ka zo ka gaya mana cewa aiki yayi yawa, ni ina ofis kaza, ba hujja ba ce wannan. Walaqad karramna bani adam. Dan adam ya kai darajar da zaka tsaya ka ga wato ka cusa mishi abubuwan, musamman ɗanka. To akwai abubuwan nan, saboda lokaci mun san ba lallai ya ba mu dama mu yi bayani bi tafsil akan kowanne ba. Farko abin da ya wajaba ka soka wa ɗanka bayan an haife shi tun yana yaro shine al'aqida. Abin da ka ƙudurta ka yarda da shi na aƙida ta musulunci, dole ka cusa wa ɗanka ita. Domin idan ka bar shi haka bai da aƙidar musulunci, zai iya wayan gari ya zaman cewa farisatan lil a'da. Sai ga ɗanka ne amma baka sani ba, an riga an koya mishi wata aƙida ta godly society ko shi an ci ko wani abu daban, sai ga ɗanka ya zama daban. Kuma ɗanka ne, ba yadda za ka yi, kai sakaci. Farko ɗanka abinda za ka masa aƙida ɗin na farko shine tathbitul aqida al-islamiyya fi qalbi al-ibn bi ta'limihi at-tauhid wa muqtadayatihi. Farkon abin da za ka koya wa ɗanka, Daga zarar ya fara wayo, sai ka fara koya mishi aƙida, ka tabbatar da aƙida a zuciyarsa. Ta wace hanya? Cusa masa aƙida a zuciyarsa, ka koyar mu da shi tauhidi da abin da tauhidin yake haifarwa. Bari ba mu misali don mu gane. Yaro ƙarami da ya kai shekara 3, ai ya fara wayo, ko shekara 5, ya san cewa ɗauko min wancan, ajiye min wannan, sha kunu, kar ka sha kunu, ko? To za ka koya mai tauhidi? A za ka ɗauko kitabu tauhid ne kan shi awwalu ma tauhidin rububiyya, tauhidul uluhiyya? Ba haka ake koyantar da yaro aqida ba. Shi akwai, za ka duba furuqul fardiyya. Akwai abin da ake kiran shi a tarbiyya furuqul fardiyya, kowa da irin kwakwalwarsa da kuma lokacin da za a cusa masa. Shi sa za ga a primary, nursery, akwai abin da za a koya wa yaro daidai da kwakwalwarsa, a sa masa hotuna masu kyau, ko a sa mishi hoton yaro na ball. Amma muka zo muka same ka ɗauko ɗan university ka sa mishi hoton yaro na ball, sai wuce wannan baka iya karantarwa ba, ya wuce wannan. To za ka lura da wannan, ita ma aƙida tana da wannan. Zan buga mana misali, yaro ɗan shekara 5, idan ka zo sai ka ce mishi je kai sallah, ko kuma akwai Allah. Ai na yake baba? Ai Allah a sama yake, yana ganin ka duk inda kake, yana ganin ka. In ka zo ka saci abu, Allah na ganin ka. Ka ganin kana nuna mishi akwai Allah. Bai taba ganin shi amma zai yadda cewa akwai Allah. In za ka aike shi, ka yi sauri, kadda ka yadda ka yi kaza, in ka yi kaza Allah na ganin ka. So zai rinka tafiyan bai ganin Allah, amma yana shu'ur akan akwai mai ganin shi. Amma ka ce mishi yi sauri ina ganin ka, kai ka ce kana ganin shi, to bayan shekara 7 8 zai gane ƙarya kake yi. Eh, ya san baka ganin shi, saboda in da yana tsoro yana yaro, baba na gani na, wata rana zai yi wani abin. In ka zo ka ce an na ganin ka, sai ce baba me nayi? In ka kasa faɗa, ya san ƙarya kake yi. Amma idan ka ce mishi Allah na ganin ka, in kai sata Allah na ganin ka, ka kawo abu, yaro ce ana ruwan sama, ana ruwan sama baba, Allahu akbar, ka san wa yake saukar da ruwan nan? A'a, Allah. Ka cusa mai aqida kenan, ya gane akwai Allah. Bai da lafiya, baba ban da lafiya, ka san wa ya dora maka rashin lafiyan nan? Sai Allah. Wa idza maridtu fa huwa yashfi. Kana cusa masa sanin cewa akwai Allah. Shine yanda ake nufin cusa aqida. Sanar da shi manzon Allah. In ka ga mutum mai kyakkyawan hali, oh, babu wannan yana da kirki, ai manzon Allah ya fi shi hali mai kyau. Kana cusa masa aqidar cewa manzon Allah yana da daraja. Koya masa alqur'ani tun yana ƙarami, ayatul kursi, yadda ake sallah. Shine manufar yadda ake koya aqida. A aikace zaka fara koya ɗanka aqida, ya san Allah. Ko da zaka ji yara suna cewa mai ƙarya dan wuta, yara fa ƙanana, mai wannan wuta balbal. Kaga yana ƙarami amma ya san ƙarya akwai wuta balbal da zai shiga. Ya taɓa ganin wutar? Ya taɓa jinta? Ya taɓa ɗanɗana ta? Ya shaƙe ta? Amma ya yadda akwai ta. To kaga in yaro ya wuce wannan, kaga shi sa ko littattafan tauhidi za ku ga ai akwai na yara ƙanana ko akwai na manya, ana bin kwakwal, ana bibiyar su akan tauhidi. To shin kai kana yin haka? Ka dawo Abuja ka samu katon gida, ka sa gate da kare kato ka kulle. Eh, ka kulle, amma me kake cusa wa kwakwalwar ɗan? Shin kana da yaƙinin ɗanka zai zama kaman kai in baka nan? Irin aƙidar da babanka ya koya ma, ya kama hannunka ya tafi da kai masallaci, kai kana ɗaukar ɗanka? Mafi yawa za ka ga matasa a yanzu a irin wayannan manyan biranen ba sa iya zuwa sallah asuba. Ita sallah asuba wallahi in baka koye ta kana yaro ba, mugun wahalar da kai za ta, ba za ka iya ba. Amma kai babanka yana tafiya da kai haka saba, kai kana tafiya da ɗanka sallah asuba? Kuna estate ko kuna wani wuri, kana jan ɗanka ya ga kana zuwa masallaci? To wannan shine, kun ga na ɗan faɗaɗa misalai su suke sawa a gane abu. Na farko, gharsu muhabbatullahi ta'ala. Yana daga cikin aƙidar da ake nufi ka cusa ɗanka, kafa mishi san Allah maɗaukin sarki da manzansa da kuma girmama su. Shi girmama Allah da girmama manzan Allah koyawa mutum shi ake yi. Ko sunan manzan Allah za a faɗa, ba a faɗa shi kaɗai, sallallahu alaihi wasallam. Allah ma bai faɗan sunansa haka sai ya raba da wani abu. Muhammadun, dukkan annabawa Allah ya kira su da zallan sunansu. Ya Musa aqbil wala takaf, ya Nuhu ihbit bi salamin minna, ya Ibrahimu a'rid an hadha, ya Zakariya Inna nubashshiruka bi ghulam ismuhu ya Yahya khudh alkitaba bi quwwa. Qul ya Adamu uskun anta wa zawjuka aljanna. Ya Isma'il, Zakariya, kowa an kira shi zallan sunan shi, amma manzo Allah ba haka Allah yake kiran shi ba. Ce Muhammadun afallahu anka, sai a ki faɗan sunan, sai a faɗi lamiri. So da girman manzon Allah. To koya wa 'ya'yanka da san manzon Allah da san Allah shine ake nufin aqida, ƙudurta ya ƙudurta da wannan. Shi za ga yana girmamawa. Jama'a, wannan shi yasa idan ka je mujtama'atul islamiyya, jaliyat al-islamiyya wanda suke ƙasashen Turai, zaka yaba musu. Za ga Amurka an samu an yi masallaci, an yi markaz Islami, ana cusawa mutane san Allah da san karatun Alkur'ani, ko ba sa yin haka? Amma sai ga mutum ya fito daga ƙauyen mu can tudun wadan ɗanka dai, wai shi ya zo Abuja ya zama ɗan boko, ƴaƴansa shi ba ruwan shi da koya musu. Wallahi wannan wani ɗalibi na ne yana karantarwa, ba zan faɗi unguwar ba, a nan Abuja. Wai sai ya zo ya same shi yana koya wa yaron, yana gaya mishi ai manzo Allah ya yaƙin Badar, sahabbai su 300 kaza kaza, yana ji. Sai zo ya kira malamin, What is this? Kana so kamar yadda ɗana ya zama terrorist? You are telling him how war is." Sai na ruwan shi da wani yaƙi, za ka mai da shi ɗan ta'adda. Ana gaya maka gwagwarmayar da manzon Allah ya wai shi a shi no ka koya min sallah kawai, wayannan irin yaƙi yaƙin shi fa daga can ƙauye aka ɗauko shi ba, ubansa noma ma yake yi, shi ne ya zama bature. Kar a gaya wa ɗansa manzon Allah ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza. Wannan kuma yana cikin aƙidar mu a koya wa yaro wannan, ya san gwagwarmayar da manzon sai da wahalar da ya sha. Jama'a, kun gane muhimmancin wannan? To sannan kuma ta'alif at-tifl anna Allah muttali'un alaihi. Koya wa ɗanka cewa abinda muka faɗa, Allah yana ganin shi a kowane lokaci. Wannan shine abu na farko da wajibinka ne ka tsaya ɗanka ya samu aƙidar musulunci, ya samu kishin addini. Wannan dalilin da ya sa kenan kuka ga tunda ita gwamnatin Najeriya ba abin da yake gabanta ba kenan. Za ku yaba wa irin ƙungiyoyi na MSS, Allah ya saka musu da alheri. Tana cin ƙungiya ta farko ko da aka kafa, da yake sun ga cewa an buɗe jami'o'i, yara na shiga, ana rasa aƙida, ana rasa ruhin addini da kishin musulunci a 'yan boko, sai suka buɗe MSSN. Shi sa yaro yana shiga university, kai uba ka tambaye shi, "Did you register with MSSN?" Don Allah, MSSN ba sa ƙoƙari? Me suke yi? Da'awa. Shi sa za ga mutum wani ya zama ɗan boko, amma sai ka gan shi Ustaz. Tun daga jami'a ne ya shiga MSS. Saboda MSS, Allah ya saka musu da alheri, wanda suka kafa wannan alheri, Allah ya saka musu da alheri. An samu ƙungiyoyi kuma irin Jama'atu Nasril Islam, Izala, ga su dai ƙungiyoyi daban-daban, wanda ita gwamnatin inda ba don kafa irin wa'annan organizations din ba, da yanzu mun riga mun zama irin ƙasashen da ma ba addini. Jama'a, kuna gano manufarfin da abin da nake nufi? To saboda haka shi addini tsayawa ake yi a ga cewa an tarbiyyantar da yara akai. Yanzu mun ɗauki guda ɗaya, aƙida. Sai na biyu, al-akhlaq, ɗabi'u. Mutum zai iya zama ya karanta addini, wani lokaci ga bai da ɗabi'u masu kyau. Yana faruwa ko bai faruwa? To saboda haka yana daga cikin abin da wajibinka ne ɗanka ya koya a wurinka shine samu akhlaq, shine tatbiqul akhlaq al-islamiyya fi ta'amul ma al-akhirin. Yaro ya rinka ɗabbaka halayen musulunci ta hanyar mu'amala da yake yi da mutane. Mithlu sidq, kaman gaskiya, wal amana, da riƙon amana, wal rahma, da tausayi, wal adl, da adalci. Yi ƙoƙari ɗanka, tsakanin 'ya'yanka za ka koya musu adalci, akhlaq, ya zama yaranka yi gaskiya. Idan ya zo yaranka suka yi abu, waye ya fasa mun? Kun so na faruwa a gida ko? Sai ka zo sai ga an fasa kofi. In ka kira yanka, waye fasa wannan? Ni ba ni ba ne. Kowa sai ce ba shi ba ne. Ko ba sa yin irin wannan? To ga hanyar da ake bi. Sai ka ce to shi kenan, duk wanda ya gaya min gaskiya shi ya fasa wannan, zan mushi kyauta. Wani ce, a baba ni na fasa.
A kai, masha Allah. Kaga ya kamata ka dake shi ne ai, to kakka dake shi. Masha Allah, tabarakallah. Zo, kun ga ya fasa mana kofi amma ya faɗa bai ji tsoro ba. To kai ungwa ₦3, ungwa ₦10, je ka so kaza ka sha binti. Kaga yayi laifi ne amma yana jin wani kasa, ya ji wani daɗi yayi me? Saboda yayi gaskiya, ya faɗi gaskiya. Ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa kunu. To gobe idan aka fasa kofi kana zuwa, wa ya fasa kofi? Ni ne. Kaga zai buya? Ka koya mishi gaskiya, riƙon amana. Ka aike shi so min kaza, idan ya so ₦1000 ka bashi, sai ya siyo 700, sai bai kawo canji ba. Kai kuma ka san kuɗin, kakka mai shiru, kira shi, nawa ake sayar da wannan kaza, ina sauran kuɗin? Ba zan dake ka ba, in ka gaya min gaskiya ba zan dake ka ba, amma kai ƙarya zan ce baba na riƙe kuɗin ne. To sai ka zaunar da shi. To wannan abin da kai shine cin amana. Idan an aike ka, ka dawo da shi abin da aka ce ka yi. To kaga kai ne haƙinka ne ka koya mishi wannan. Jama'a kun gane abin da ake nufi da akhlaq kenan, ka rinka ɗabbaka halayen musulunci wurin mu'amala da wasu. Jama'a, lokacin da musulunci Larabawa suke zuwa kasuwanci Najeriya, ba wa'azi suka zo ma Hausawa da shi ba, ba yaƙi suka zo da shi ba, kasuwanci ya kawo su. Amma sai Balarabe ya karɓi kayan Bahaushe ko Babarbare, sai bayan wata 6 ko 7 sannan ya sake dawo mishi da kuɗinsa, ba tare da ya san ya gudu har abada ba zai iya ganin inda ba. Sai su ga suna kasuwanci, da zarar lokacin sallah ya sai a ajiye komai sai a je a yi sallah. Wannan abin ya ba Hausawa sha'awa, suka ga kai wannan addinin na da kyau, sai suka shiga addinin musulunci. Kaga mu'amala mai kyau tana sa ma a shiga cikin addini. Yawa yawan kunan kila kuna ofis, idan kana tambayan waɗanda ba musulmi ba 'yan kudancin ƙasar nan, wasu za su gaya ma gaskiya, za su ce ai su 'yan arewa suna da gaskiya, musamman da lokacin su Sardauna da sauransu, suna da gaskiya, ba sa zina, ba sa ƙarya, ba sa sata. Wannan abin ya sa da yawa daga cikin mutane sun shiga musulunci saboda halayen. Za ga mutum, wato kamar misali irin wuraren Jos da mutanenmu suka zo tun farko, wasu ƙabilu sun shiga musulunci saboda amana da suka riƙe musu. To amma yanzu kai ka zo, kun je kuna shan giya da shi, ya yi ƙarya, ka yi ƙarya, kun nemi mata tare, me zai ba shi sha'awa addinin kai shiga? Amma idan ya zo, mace ta zo, ya ce a ba ruwan shi da ita. Kun yi mu'amala, ya ga kayi gaskiya, ya ga ofis an zo ka ba kai sata a ofishinka ba, kai ta yi tamnawa ni addini na ya hana ni, don Allah ba zai sha'awar addinin ka ba. To shine ake so 'ya'yanka ka sa musu wannan aƙidar na bi, wato yin halayen musulunci ta hanyar mu'amalarka da mutane. Ka koya wa ɗanka wannan gaskiya, riƙon amana, tausayi, adalci. Ya ga an zo abu ya faru, ka ƙi bin bayan ɗan uwanka saboda bai da gaskiya. Jama'a na fahimta na? Sai kuma taujihul abna nahwa al-akhlaq al-hamida. Dole kuma ka rinka fuskantar da 'ya'yanka ta hanyar halaye na ƙwarai, min khilal al-qudwa al-hasana, ta hanyar kai su ga kana yi da shajja'a su da ba su kyauta kamar yadda na faɗa. Ɗanka ya san baka ƙarya. Wasu baban shi za zo a yi sallama da shi, kai kira min babanka, to dama bashi ne ko wani abu, sai zo shi, ka je ka ce bana nan, baka zama qudwal hasana ba. Wani yaron ma zai ce to baba ya ce na ce baya nan. An samu wannan. Akwai wanda mun taɓa zuwa wurin shi muka yi sallama, sai yaro ƙarami ne bai, ka je ka ce bana nan. Shi kuma yaron bai iya ƙarya ba, sai ce baba ya ce na ce baya nan. To wasu ma har dukan 'ya'yan za su yi, ba na ce ka je ka ce bana nan ba. Kaga ka ƙara tabbatar da shi akan mene? Ƙarya. Gobe shi ma zai yi. Jama'a na, to kaga shine qudwal hasana.
Ya ji kana waya, kana waya, za ga mutum yana waya ba a san inda yake ba. Kana ina yanzu? Wallahi gani a nan zonfo ne ko? Gani yanzu nan na barbega. Ɗanka yana zaune kuma yana jin kana waya. Ka zama baka zama kuduwar hasana ba. So ya zamanto abubuwan da kake karantarwa din ya rinka ganin kuna yi da shi, ya ji kana faɗan gaskiya. To shine abin da ake nufi da alƙudwar hasana kenan. Sannan yana daga cikin halaye kuma da ƙwarai da ake so ka dasa a zuciyar ɗanka na akhlaq. Muna abu na biyu ne fa yanzu, halaye na ƙwarai, shine ta'limuhum ahammiyat ta'awun, koya wa ɗanka san taimakon mutane, taimakekeniya. Shi sa za ga wani sai ka gan shi ya tashi da bakan rowa. Wallahi wani uwarsa ce ta koya masa. Wani mahaifin ne marowaci, zai ga an zo an roƙi baban ya hana. Shi sa daga cikin tarbiyya, ko sadaka za ka yi, rinka ba 'ya'yanka suna kaiwa. Auna mudu ɗaya biyu in kai gidan suwa ne, wane ya zo ya roƙi alheri ba shi. So yaron yana koyan wannan. To wayannan abubuwan guda biyu, a bari mu kawo na uku tukuna kafin mu shigar da wancan. Sai na uku, kaga an samu aƙida ko an samu halaye na ƙwarai, sai kuma ibada. Koya wa ɗanka ibada, ta'limul abna ada al ibadat min salatin wa siyamin wa zakatin wa Hajj. Kai ne uba, wajabcinka ne ɗan da ka haifa dole ba zaɓi ba, kai za ka koya mishi ibada, sallah, azumi. A ga sahabbai, sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam suna koya wa 'ya'yansu yin azumi. Yaro yana shekara 5, 6 sai a ce ku tashi ku ɗau azumi tare. Kaga ai bai kai wajibi akan shi ba ko? Wajibi ba wajibi ba ne yaro ƙarami ya azumi, amma sai su koya ma 'ya'yansu. Har in yara sun zo suna kuka, sai su ɗauki abin wasa su ba su, kamar ka ce ɗan abin wasan yara a bashi, ko bol ko wani abu misali, yayi wasa dan hankalin shi ya tafi, kada yunwa ya zo yana kukan yunwa. Ai ba wajibi ne. Manzo Allah ya ce allimu auladakum bis salati li sab'in. Kaga dan shekara 7 bai sallah ba ta hau kan shi ba, amma manzo Allah ya ce ku koya mishi sallah yana shekara 7. Idan yaki kuma a shekara 10 ku mishi me? Ku bashi kashi. Kaga duk bai balaga, amma saboda in bai iya ba, Hausa ma sun ce itace tun yana danye. Idan yaro bai iya ba yana ƙarami, to in ya girma ba zai iya ba. So haka sai a koya mishi wannan, ya zama kai ne zaka koya mishi yadda zai ibada, yadda zai sallah, yadda zai aikin haji, duk ya zama to an koya shi. Sa akwai yan littattafai na tauhidi ko da tauhidi da fiqhu, za ga ana koya awwalu ma yajibu alal mukallafi tasihu imanihi, thumma ma'rifatu ma yuslihu bihi faradu ainihi ka hakamis salati ko was siyami. Gashi nan dai sai ga yaronka kafin ya girma ya iya wankan janaba, ya iya alwala, ya iya sallah, ba wai sai ya balaga yayi ba. Hathuhum alal iltizami bil ibadat. Sannan kuma ku rinka kwadaitar da yara lizimtar ibada, sawa'un ibadan nan ta nafila ne ko kuma ibada ta mene, ta musamman iyaye mata. Iyaye mata, akwai wata baiwa Allah da ni na sani, wallahi 'ya'yanta sai ga yaro ɗan shekara 7, 8 azumin Alhamis da Litinin, abokin Litinin. Ya ce to sai ya zo gwangwarangwan ya zo gida, sai ga da ita da 'ya'yan suna shan ruwa ranar Alhamis, shi kuma ƙato gandai bai ba. Sai yake ce maka ni matan nan tana takura min, yanzu gashi sai in zauna ana gani na wawa bana azumi, yara suna ta azumi. Na ce ta kai sa'an mata ne, mace ne. So da haka shi dalilin matar sai ya koyi azumin mene. To don Allah ba abin sha'awa ba ne a ce yaro bai balaga ba ya koyi azumin Litinin da Alhamis. Ka samu matar da za ta ma nan ba ƙaramin alheri ne. To shine a koya wa yaro wannan da kuma dagewa a kai. Kuma ka nuna wa yaro cewa wannan fa abin da kake sa shi na ibada da yake yi, rabbul alaqa bainallahi wa abdihi, kulla alaka ne, dangantaka mai kyau tsakanin Allah da bawansa. Kana so ka samu alaka mai kyau da mai kuɗi, A ce ya san minista wani ai, ko ba kwa son wannan? Ca ai wai minista wani yana buga mai waya zai ɗauka. A ai wanda ya san shugaban ƙasa daga ya buga waya yake ɗagawa. A wanda ya san mai kuɗi wani daga ya daga waya yake. Kaga ana alfahari da wannan cikin al'umma ko? To ta ya za a yi ba za ka koya wa ɗanka ya samu alaƙa tsakaninsa da uba? Wallahi jama'a, bari gaya muku wani abu. Ba abin da ya fi alheri ga ɗan adam ya zama akwai kyakkyawar alaƙa tsakaninsa da ubangijinsa. Hallaka sirrun inda Allah bainaka wa baina rabbika? Kana da wani sirri tsakaninka da Ubangijinka. Kada ka kuskura ka rayu matsayinka na musulmi baka da wani sirri tsakaninka da Ubangijinka. Kana da wata alaƙa ɓoyayyiya wanda kai da Allah kuke abinku. Alaƙar nan ta sallah ce, alaƙar nan ta sadaka ce. Yi ƙoƙari ka zama akwai sirri tsakaninka da Ubangijinka, ka riƙe shi a wani abu. Idan ka ɓuya daga cikin bayi ba wanda yake ganin ka, tashi yi raka'a biyu ko raka'a biyu ne cikin dare, kai da Ubangijinka ko san kuke abinku. Yi ƙoƙari a ko ta sadaka da daga kai sai Ubangijinka, kar ka yadda wani ya sani, ko matarka ko ɗanka, sirri ne tsakaninka da Ubangijinka. Rinka wata sadaka sai ka ɓuya da kai da Ubangijinka kuke yi. To duk mutumin da yake da wani sirri tsakaninka da Ubangijinka na alaƙarka da shi, wallahi ba za ka taɓe ba. Annabawa suna da wannan. Za ka ji ana cewa ya tashi cikin duhun dare, iznada rabbahu nida'an khafiya. Waye wannan shi? Annabi Zakariya. Iznada rabbahu nida'an khafiya, ba matar shi ba 'ya'yan shi, cikin duhun dare shi da Allah khafiyan, a ɓoye ya ƙulla alaƙarsa da ubangijinsa. Bai ci nasara ba? Ya ci nasara. Annabi Muhammad kullum cikin duhun dare kowa ya yi bacci, sai ya tashi yana ƙulla alaƙa da ubangijinsa. Hakan nan sahabbai suke yi, sai sun ɓuya. To ‘yan uwana, wannan nasiha ce ni da ku. Liyakun bainaka wa rabbika sirr. Ya zama to akwai wani sirri na ibada, na sadaka, na biyayya ga iyaye, na wani abu da kake kai da ubangijin kar wani ya shiga tsakaninku. Mafi yawa irin wannan shi ke kai mutum gidan aljanna. To wannan abubuwa guda uku da muka faɗa, aƙida da akhlaq da ibada. Wani zai ce a malamin ne yana ta surutu, ba aya ne ko ba hadisi. A'a, Allah maɗaukin sarki ya dunkule mana wannan, kuma sai babu a daidai misali na ɗa da uba. A cikin Alkur'ani mai girma, Allah maɗaukin sarki ya ba mu misalin wani mutum ana kiran shi Luqman, Luqman al-Hakim. Shi ba annabi ba ne, ba annabin Allah ba ne, amma Allah maɗaukin sarki ya ba shi hikima kuma ya yaba wannan hikima tashi saboda ya ɗabbaƙa ta hikimar tashi a addinin Allah, a tarbiyya. Allah ya ba shi ɗa. To bari mu fito da wayannan abubuwa guda uku a cikin nasihar da wannan mutum ya yi wa ɗansa, har Allah ya bayyana abin a cikin Alkur'ani da ana karanta shi har duniya ta tashi. Wa idh qala Luqmanu libnihi wa huwa ya'idhuhu ya bunayya la tushrik billah. Ɗa ne fa ƙarami, bai balaga ba. Malamai suka ce ɗa ne bai balaga ba, ya zaunar da ɗan alhalin wa huwa ya'izuhu. Kai ka taɓa zama kana ɗanka wa'azi? To gashi ya zaunar da ɗansa ne fa, wa huwa ya'izuhu, yana masa wa'azi. Farkon abin da ya fara yi wa ɗan wa'azi, me ya ce masa? Ya bunayya. Wannan aƙida ce ko ba aƙida ba? Shi ya kai ɗana, barin gaya maka, kada ka yadda kai shirka da Allah, kada ka haɗa Allah da wani wurin bauta. Domin me ya ce mishi? Inna shirka la zulmul azim. Ya kai ɗana, shirka fa da kake ganin ta abu ne mai zalunci ne mai girman gaske. To sai ci gaba da koya mishi aqida. Ya bunayya innaha in taku mithqala habatin min khardalin fatakun fi sakratin aw fi samawati aw fil ardi ya'ti biha Allah. Kai ɗana, saurara ka ji inda al'amarin fa yake. Duk wani abu da kai na laifi, in ya kasance a cikin dutse ne ka je ka ɓuya kai, ko da ya kai ƙwayan menene zarra, Aw fis samawati, ko a sama, aw fil ardi, ko ka shiga cikin ƙasa kai, ya ati biha Allah, Allah na gani, zai zo maka da shi ran tashin kiyama. Me yake koya wa ɗan? Cewa akwai Allah, kuma Allah na gani, Allah na ji. Yaro ne fa ƙarami fa. Kaga ya koya mishi aqida ko? To sai ya koya mishi kuma ibada. Sai ce ya bunayya aqimis salata. Ba alaramomi ne a nan? Da ya gama wancan sai ce ya bunayya aqimis salata, ya kai ɗana tsayar da sallah. Wa amru bil ma'ruf, kuma ka rinka umarni da kyakkyawan aiki. Wanha anil munkar, kai hani da mummunan aiki. Idan za ka yi umarni da kyakkyawan aiki, waye ya fara ya kamata ya fara yi? Kaga kenan sai kai kayi. Sai ce kuma sannan ka rinka umarni da kyakkyawan aiki. Malamai suka ce me yasa bai ambaci sauran ibadu ba? Yace saboda sallah ita ce mene? Ginshikin addini. As-salatu imaduddin, man aqamaha faqad aqama ad-din, wa man dayya'aha fa huwa lima siwaha adya, kamar yadda Sayyidina Umar yake faɗa. Duk wanda ya kaga yana wulaƙanta sallah, wallahi zai komai ma zai iya wulaƙanta shi. Shi sa ana gane mutumin kirki ne daga sallah. Idan ka zo gari, kar ka rinka tambaya wani mai mutumin kirki. A idza ra'aita ar-rajula menene yata'ahadu bis salah fashhad lahu bil iman. Idan ana gane mutum mai imani ne, kana so gane mutum mai imani ne, kawai duba alakarsa da sallah. Domin inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. Sayyidina Umar radiyallahu anhu, duk lokacin da zai tura wa gwamnoninsa wasiƙar wani aiki, wani umarni, to akwai letter headed ɗin shi. Kuna aiki ko a gwamnati, kowane ofis akwai mai a sama, akwai letter headed ko a san cewa wannan daga ina take, ko ba ka ba ne. To shi letter headed ɗin shi sama abin da yake rubutawa, sai na sai ce inna ahamma amrikum indi as-salah. Ni babban abin da ya dame ni akan ku shine sallah. Man aqamaha, wanda ya tsaye da sallah, faqad aqama ad-din, ya tsayar da addini. Wa man dayya'aha, duk wanda ya tauye sallah, fa huwa lima siwaha adya'u. Dukkan abin da ba sallah ba zai iya wulaƙanta shi wallahi. Leta haida din shi kenan. Shi gwamna, shi shugaban ƙasar musulmi ne, amirul mu'minin, yana son a yi gaskiya a noma, a yi wa mutane adalci, amma ya riga ya san in dai an bar sallah duk sauran ba za su tsaya ba. To shi sa sai ya makale a jikin sallah. Ya san suna tsaye da sallah. Allazina in makkannahum fil ardi, me Allah ya ce? Aqamus salata wa atawuz zakata wa amaru bil ma'ruf wa nahaw anil munkar. Sai sallah ta tsaya ko me yake tsayawa? To sai ya ce masa ya bune aqimis salata wa amur bil ma'ruf wa nahy anil munkar. A ƙarshe kuma sai ya zo yana koya mishi halaye na ƙwarai. Wala tusair khaddaka lin nasi wala tamshi fil ardi maraha. Kada ka rinka yi wa mutane girman kai. Kaga ya koma akhlaq. Kaga wayannan abubuwa guda uku namu duk sun fito a cikin tarbiyyar wane? Annabi Luqman. Kaga aqida ta fito, ibada ta fito, akhlaq ya fito. Kun ga ɗaki uba kenan mai hikima, sai ya zauna yana koya ɗansa wannan abubuwa. Sai abu na gaba na huɗu, yana daga cikin abin da ya kamata ka koya wa ɗanka shine alqudwatul hasana. Alqudwatul hasana hiya al-asas fi tarbiyyah al-islamiyya. Koyi shine za mu ake nufi ko? Me da turanci kuke kiran shi? Ka zamanto abun koyi. Eh? Role model ko? Ka zama role model na kyawawan halaye na 'ya'yanka. Kun zo ana kaman bayanin da na faɗa ɗazu. Ya zama ɗanka ya ga baka ƙarya, baka cin haram. Ɗanka kana zaune, yana zaune da kai kana ɗura ashar. Dan Allah gobe ba zai ɗura ashar ba? Ɗanka yana zaune da kai sai kana wulaƙanta mutane, ana ma magana kana banza da mutane, yana kallon ka, gobe ya zai yi? Haka zai yi. Amma sai ya ga idan ka yi baƙi, ah masha Allah, assalamu alaikum, kai zauna zauna, ya ga ka tashi ka shiga gida ka ɗibo ruwa, ko kuma kai tashi je ka ɗibo musu ruwa. Shine qudwal hasana. Dan Allah ba zai yi haka ba? Shi sa mutanen Madina, a cikin ku akwai wanda kila ya taba zuwa garin Madina ko?
Ko da azumi, ko baka je baka ji labari, ka je ga inda ni na zauna a cikin garin Madina, na yi makaranta har na haifi 'ya'ya a wurin. Idan muka zo da azumi, sai ga mutum ya ɗauko 'ya'yansa da jikokinsa, ya yi asusu shekara guda yana tara kuɗin kawai don azumi ya zo ya ciyar. Family, dangi gaba ɗaya, kina gidan miji ma akwai account number na gidan ne. In kin samu ɗan kuɗin ki sa riyal 100, riyal 20, wani yana aikin gwamnati yana sawa, sai ga an tara wajen riyal 10,000. Aikin kawai shine a ciyar da mutane, a shayar da mutane. Me yasa mutanen Madina suka yi karamci? Daga ina suka koya? Daga Annabi Muhammad, saboda a nan ya rayu. Shi yasa mutanen Makka a yanzu daban suke da mutanen Madina, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam irin mu'amalar da yayi, karamci, sai mutanen Madina suka gaji karamcin. Har gobe mutanen Madina mutane ne masu karamci. Yaro ƙarami za ga ya ɗan ɗibo dabino yana ganin ka, "Faddal ya sheikh." Saboda me? Qudwal hasana. Ko mu a nan Najeriya ai akwai garuruwan da ana suna da wani take nasu. Aka ce Katsina mene? Ni dai ba Katsina ba ne, kar ku ce wai dan garinmu ne na faɗa. Aka ce Katsina ɗakin mene? Dan Allah, kara ba kyakkyawar ɗabi'a ba ce? Eh, mutum a ce bai da kara, aibu ne ko kuma abin yabo? Aibu ne. Saboda haka ƙudwal hasana, ka zama kai ne role model na ɗanka na kyawawan halayenka. Sai na biyu kuma, qudwatun nabi sallallahu alaihi wasallam wa sahaba kiram yajibu an takuna hadira fi hayatil abna. Ya kamata ƴaƴanka alal aƙalla a ga suna da wasu ɗabi'u na sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sahabban manzo Allah suna da ɗabi'u da yawa da ya koya musu. To ka cika uba shine a ga ƴaƴanka suna da halaye irin na mene? Na sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya zo ne ya samu Larabawa suna cin riba, suna kashe junansu, suna abin da suke so, suna bautar da mata, suna kaza, amma cikin shekara 23 gaba ɗaya canja al'ummar ta zama wani abu daban, saboda ƙwararren mai tarbiyya ne manzon Allah. Within 23 years ya canja al'ummar gabaki ɗaya, ta zama sabuwar al'umma, ta zama mai gaskiya, mai riƙon amana, mai kishin addini, mai taimakon juna. Ya kafa daula ta mutanen kirki, wanda tasirin wannan shekara 23 ne ba inda musulunci bai shiga har gobe. In ku kuna ganin kun sake addinin kun lalace, sai ka ga mutanen China sun ɗauke shi suna yin shi daidai. Yanzu sai ka je cikin Amurka ka ga Ba'amurkiya, 'yar asalin Amurka, ta sa hijabi har niƙabi ta sa, ko ba haka ba ne? Amma ke kina nan a kurmin masko, babanki ya fito ma, "No, I am, ni 'yar boko ce." Kazama ga inda bokon ya zo can ana ta faman hijabi, ana rigegeniya Amurka. Ke kina nan a Abuja ana ɗauke wuta ma Abuja, har yanzu kina nan kina shirme, wai ke yar boko. Ko ba ga yaran mu suke ba? Ta ɗan shiga boko, ta ɗan haɗa bokonta, digirinta ta gama ko tana ciki, wai ta gama, hijabi ma ba za ta sa ba. No, I don't want to look like, ka gane irin ne wawuya. Ana nan America yanzu, ana nan ana ta shiga musulunci kaman cin wutar daji. Ji gugulin ka ga yadda Amurka yanzu musulunci yake. Yanzu barazanar fa take fuskantar Ingila shine, yanzu duniya a Ingila gaba ɗaya, na ga rahoton a BBC sati 2 da ya wuce, ana rahoto yanzu sunan da aka fi sawa a Ingila, kaf Ingila, da musulmi da kiristocin da aka hada, sunan da aka fi sawa shine Muhammad. Waye da Allah ya ga rahoton nan? A na wannan sabon wannan sati 2n da ya wuce, yana nan a cikin wayata yanzu. Yana nan, in ka san wall ɗina ka je ka duba, na yi sharing ɗin shi. A Ingila yanzu barazanar da take fuskantar Ingila nan da shekara 50, sun yi kirdado cewa musulmi ne za su zama majority. Na farko su ba sa aihuwa, sai mutum a haifi ɗaya shikenan. Musulmi shi ke aihuwan uku, huɗu, biyar yanzu a Ingila.
Kuma su Turawa nan za ka yi mamaki, in ya shiga musulunci, duk abin da muke faɗa ba irin musuluncin mu yake ba. Yana tsayawa ya koya wa ɗansa addinin, because shi a kalmar Bature akwai why, ko babu? Me yasa kawai ka zo ka ce mishi akwai Allah, to ya kai Allah ya zama Allah? Sai ya tambaya, sai ka gaya mishi. Shi sa in suka karanta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai su ga cewa wato tunanin nashi akwai ban tsoro. Mutum shekara 1500 yana faɗan irin wayannan abubuwan. Suna bincike Quranic science, sai sun bincika sun gani. Ba da daɗewa ba fa, wasu a Cambridge University suka yi wani bincike, aka gane cewa wai zuma ciki uku ne da ita. Kuma aka gane cewa zuma macance take yin ruwan, namijin bai yi. Wai kwanan na aka gane fa. Wani ba Misire sai ya halarci lokacin da ake faɗan wannan bayanin, sai ya ce to annan an ya daɗe ai. Sai aka ɗauko Alƙur'ani, wa auha rabbuka ila nahli an ittakhidhi min aljibali buyuta. Allah ya yi wa ƙudan zuma wahayi. Kalmar Larabci an ittakhidhi, da wa ake magana, mace ko namiji? Da ad-damir ya'udu ila al-unsa. Amma da namiji ne sai a ce mene? An ittakhidhi. Allah da mace yake magana. An ittakhidhi min aljibali buyutan wa min ash-shajari wa mimma ya'ruju. Sai ce su mene kuma? Thumma kuli. Bai ce thumma kul ba. Ke macen ake magana, ki je ki ciyo abin daɗin. Thumma kuli mene? Min kulli thamarat. Sai ce fasluki. Da mace ake magana. Subula rabbiki zulula. Sai Allah ya ce yakhruju kuma min butunihi, ya ce ko min butuniha? Butun, batn ciki ɗaya kenan. Butun fa cukkuna. Kuma zamiri daga biyu yake fara zama jam'i. Butun bai ce min batna, min butuniha, daga cikkunanta, ciki uku take da shi. Ya kuruju min butuniha, yana fitowa daga cikin ta ɗin nan cikkunanta, sharabun, wani abin sha. Sun kashe miliyoyi suna bincike, gashi na Qur'ani ya aje. An gaya muku mace aka yi magana da ita, ita take zuwa kuma ciki uku ne da ita. Ku kun gama kashe daloli da yawa, gashi na Qur'ani an gama. Wallahi mafi yawan sai suka musulunta. Amma kai kana nan baki kirin da kai, yarinya kina nan baka, duk gidanku baƙaƙe yan Afirka. A can garin mutumin daga ƙauye an fito, babanki ya zama dan boko, wai shi director, yana sa glass haka yana ne, wai ke kin zama ba ruwanki. Hijabi, no, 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 it's for local girls. Ki je gashi nan ƙasar Yarabawa suna, ki je ki ga yaran Yarabawa suna sa niƙabi. Je ka Ilori ka ga yadda NMS suke addini. Amma ke kin fito daga ƙauyen Kano, ke wai ke no, ni ba zan dafa abinci ba a gidan miji because ah, ɗan nasara ga su can, nasaran suna sha'awan addini, suna shiga, ke ko kina fita ko ba ne wannan tsiyar sai 'ya'yan Bahaushe wanda yanzu ba wutar lantarki ma ba su da ita a garinsu. Har yanzu ma ba su fara amfani da disposable cup ba. A yanzu duniya ba an sha ruwa ma yadda kofin ake ba, cokalin har yanzu suna wanke cokali a ƙauyensu, ba ma cokalin da hannu ake ci, amma yanzu tana da ita ta waye. Birma ana wanke cokali. Ga ci gaba can an tafi, suna iyayensu na tafiya sararin samaniya, suna hawa kan wata da sauransu, amma suna dawowa addinin Musulunci. Saboda tarbiyyar malam da muke wa 'ya'yanmu yayi kaɗan. Wallahi akwai abin kunya, kai musulmi, babanka yayi wahala ya koya maka addini, kai baka koya wa ɗanka ba, don wai kai kayi boko. Alqudwal hasan yana daga cikin tarbiyya nan. Gashi lokaci yayi ko? Jama'a ku yi haƙuri, abin namu wajen 11 ne, amma na ganin wannan guda hudun za mu tsaya a nan. In Allah Ubangiji ya kaddara wani lokaci mun zo sai mu ɗora. Amma babban abin da muke saƙon nawa ko kuma saƙon namu shine, wallahi ‘ya'yanka sai Allah ya tambaye ka. Wa alaikum salam.
Na ƙara kuɗi.
To bari mu ƙara guda ɗaya, tunda liman ya ce mu ƙara ɗaya, bari mu ƙara ɗaya. Yana daga cikin abin da yake sawa tarbiyya ta musulunci ta tabbata shine at-tashji', shajja'a mutane akai. ‘Ya'yanka ba ka rinka shajja'a su akan yin addini, ala fi'il khair wa tahfizihim ala iktisab al-akhlaq al-hamida. Idan yaro yana da abin da yake zaunar da abu a cikin zuciyar yaro, ya ba mishi akan aikin alheri. Kun ga yau Muhammad abin ya bani sha'awa. Ne baba kai, ai yau sai na ga Muhammad a sahun farko, amma Abubakar da Umar ku can baya na ganku. Kaga yau shi shine a sahun farko. Kai zo nan, zo nan, haunan ka zauna, haunan ka zauna. Kai yaro na. Wannan abin sai ya sa su kishi, gobe za ka zo gansu duk sun zo sahun farko. Shine abin da ake nufi tashji'. Za a je masallacin Juma'a, kana ofis, yi ƙoƙari su tafi makaranta. Wato akwai wani abu da a kaina ya faru, ba wani baballantana abin nan. Ina da 'ya'ya suna makaranta, to amma akan tashi makarantar late, sai zama iyayensu, wallahi ba ni na sa su ba, iyayensu sai a samu kayan Juma'a sai a sa musu a jaka ranar. Ce to duk yadda za a yi, akwai inda ni nake limanci, ku taka ku tafi wurin. Kawai sai an gansu da kayan, ce ya aka yi, su ce ai an sa musu kaya ne a cikin jaka. To sai zama ko bana nan, in an tashi ranar Juma'a za su sa su je. To ni kuma na jin daɗin je, kai Allah muku albarka, a kun yi ƙoƙari. In za mu kowa ma sai in buwan wuri ina da kuɗi sai in siya musu wani abu saboda wannan abu. To ko baka nan za su yi, kuma hakan ne, ko bana nan za su je su yi. Kaga wannan iyayensu ne mata suka yi, ba ni ba. To shine ake tahfiz wa tashji', ka rinka shajja'a ƴaƴanka akai. Wata rana Annabi Muhammad ana zaune sai ya tambaya, sai ce akwai wata bishiya, bishiya ce da ganye amma kuma ganyenta baya zuba, waye santa? Sai ya zama sahabbai duk ba su gane bishiyar ba, amma Abdullahi bin Umar, dan Sayyidina Umar, kun ga yaro ne ƙarami, wallahi ya gano, amma sai ya shiru. Sai bayan sun tafi sai ya ce baba, suna tafiya da Sayyidina Umar, baba na san fa me annabi yake tambaya. Sai ce menene? Bishiyar dabino ce. Sai to me yasa baka faɗa ba a wurin, abin ya zama mana abin alfahari? Yaro mai ƙoƙari, kaga me ya mishi? Ya shajja'a shi. Yanzu gashi duniya shekara 1400 muna faɗan abin. Su Sayyidina Abdullahi bin Umar ai yara ƙanana ne, su ba su balaga ba ma ai. Kamar Anas bin Malik, lokacin da aka kawo shi gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana da shekararsa 10 dududu. Anas bin Malik yana da shekara 20 fa manzon Allah ya bar duniya. Shekara har yana faɗan hadisi ya ce wata rana yana hawa kan katanga yana wasa irin na yara, sai ya ga annabi a bayan gida a tsugune. Daga nan ya gane ga yanda ake tsuguno a bayan gida, ya zo yana gaya wa mutane. Shekararsa 10 ya zauna ta manzon Allah, ya ce ya zauna da manzon Allah, manzon Allah bai taɓa dukan shi ba, ko ya ce me yasa kai kaza, mai faɗa. Amma ku dubi yanda ya fitar da shi, yana da shekara 20 manzon Allah ya rasu ya bar duniya, amma yana cikin wanda suka fi koya yawan haddan hadisai. Sab'un min as-suhub fawqa al-alf qad naqalu min al-hadisi an al-mukhtar khair mudar, Abu Hurairah, Sa'd, Jabir, Anas, Siddiqatun wa Ibn Abbas, kadha Ibn Umar. Dukkan su yara ne suka fi hadda, saboda su suna matso da yaransu jikinsu. Duk abin da suke yi suna matso da yaransu jikinsu. Ba illa ba ne duk inda za ka tafi da ɗanka, in dai alheri kake, me yasa baka so ya je wurin? In ka ga tsohon banza, yaron banza ne ya girma ya zama tsohon banza. Kuma duk ɗan da ya fi mannuwa da baban shi, in baban mutumin kirki ne ko 'ya'yanka ne, wanda ya fi mannuwa da kai, za ga ya fi koyon halayenka. Za ga ƙila ma lokaci ka fi son shi. Ku ɗin nan kuna da 'ya'ya, akwai 'ya'yanku da in dai wani ce in dai wani ne zai yi kaza ba ni da matsala. Kai kanka 'ya'yanka amma ji kai wannan shirgi ne, ƙyale shi. Ɗanka ne ba, amma ka san shirgi ne. So da ba zai abin da kirki ba. In kana da 'ya'ya 10 a za ka gane wanda ya fi gaskiya a cikinsu. So dutin ka ne ya zamanto Wannan at-tashji'. Akwai kuma takrimihim wa taqdirihim inda al-qiyam bi a'malin salih. Girmama yaro yana daga cikin tarbiyya, ka rinka girmama ɗanka ya san shi wani ne. Baliki da ne bayani za ku gane, kamar ɗanka ya wani abu a cikin mutane, tashi ka ba mutane wawa kawai. Ba ma yin wannan, yana ɓata yaro. In yi abu ba daidai ba, kar ka wofantar da shi a gaban mutane, kar ka zage shi a cikin mutane. In yi abu ba daidai ba, sai bayan mutane sun tafi ce, ba wane, ai ɗazu abin da kai nan, ai ka zubar da mutuncin kanka ne a cikin mutane. Ya za a yi ka zo ka yi kaza a cikin mutane, kai da shi, to ya san ka girmama shi, shi ma gobe ba zai yi wani haka ba. Amma mutane, Allah ji wawan yaro ana kaza a cikin mutane, ɗanka ko yaron ƙarami ne, ka rinka girmama shi. Yana ɗaya daga cikin abin da yake sawa mutum ya zamanto humble, ya zama mutumin kirki, shi ya san kana yana da wata daraja. Kana da ya mace ta yi abu, ka kira ta kai da ita. Kar ka rinka wani kana ganin yaro ne tunda ɗanka ne ba, a'a, ko abu ba daidai ba, kira shi. Wane, ka san kai fa mutumin kirki ne, mutane suna ganin ka kaza kaza, ɗanka ne, amma gaya mai haka, kai mutumin kirki ne, kana da kaza, ka iya karatu, eh yanzu gashi kana JS1, ka fara girma ma, ko kuma kana SS3, nan da shi kaza kaza, kai ma za ka zama babban mutum. Amma ya kake haka? Don Allah zai fi ɗaukan abin ko ba zai fi ɗauka ba? So you respect him. Kuma kada ka yadda ka kuskura ka ɓata ɗanka a wurin mutane. Kai za ka manta, su mutane ba za su manta ba. Za su rinka kallon shi da ko ya girma, za su rinka kallo shi da wannan abin da ka gaya musu. Don't ever ɓata ɗanka a wurin mutane. Ba wai ka menene son kai ba ne, ko abokanka ne, kada ka yadda ka rinka aibanta 'ya'yanka a wurin abokanka. Nuna musu su 'ya'yanka wasu ne, so za su rinka kallon su da wannan mene halayen. Wannan shine abin da ake nufi a nan wurin, wato ka rinka girmama 'ya'yanka wurin aiki za su yi, ka koya musu na abin nan. Sai kuma wannan mun yi magana cikin magana istikhdam uslub thana wal madhi badalan min al iqab. Kuma yawanci 'ya'yanka ka rinka amfani da hanyoyin yabo da wato yaba musu da karrama su wurin maimakon uquba. In ka samu ƙwararren mai tarbiyya, bai dukan yara. Ƙwararren mai tarbiyya ba baya duka. Ai shi duka yawanci ko a musulunci inda ka ga duka, sai mutumin banza ake wa wannan. Wurin mutumin da ya zina a zane shi, ko mutumin da ya mene kasafi a zane shi. Amma manzo Allah baya dukan yaro, bai cikin usulubin iya tarbiyya. Shi yasa ko a in ka duba wanda suka yi PGDE, wanda suka baka da buƙatar duk akwai abin da in kai wallahi yaro sai ya kuka. Bari ba ku misali wani abu da nake yi ma 'ya'yana. Idan yaro ya yi laifi sosai, ban da ke shi ba. In aka zo da abubuwa, na zo da abu, sauran yaran sun ce duk ku zo ku zauna kusa da ni. Shi yana zance a koma can, ka koma can ka zauna. Sai in raba musu abubuwan, ce kai kan ba zan baka ba, ba jiya ka dura ashar ba, ka zagi wani, sai ka hana shi. Gobe yana shigowa, ni koma ɗakin babaka ka zauna, kaka sake shigo min nan, ba jiya ka zagi wani ba. Kamar haka kwana uku. Na rantse da Allah gara ka dake shi, yaga ka jawo ƴan uwansa, shi kana ware saboda yayi laifi. To gobe kana yi wa sauran tarbiyya ne fa da shi gaba ɗaya, domin wayannan fa gobe za su yi zagi. Wannan halarar da suke ciki, wannan halarar da suke ciki ba za su so su fita ba. Shi kuma yanzu ƙoƙarinsa shine ya dawo cikinsu, ya shigo halara. To gobe idan ya zo sai ka ce kai da kanka kar ka bari abin, to tsaya, kaga abin da nake ta maka, ka san me yasa? Saboda zagin kai. To ka tuba ga Allah. Karka ce tuba gare ka, zagi wa kai wa Allah, to ka ce Allah na tuba, ce Allah na tuba. In ma za ka je ka yi alwala, to yi raka'a biyu, raka'a biyu, ka ce Allah na tuba, sai ce yawwa, to shikenan Allah ya gafarta maka, an gama, an gama, Allah ya shafe, yanzu ka zo mutumin kirki, dawo. Gobe sai ka kira shi. To ya san in yayi laifi gobe zai yi alwala, ya yi raka'a biyu, ya ce Allah na tuba, Allah ya gafarta mishi, zai zauna mai har girman shi haka zai rinka ji.
Amma da ka zo ka fara dura mai ashir, kana duka, kana zagi, kana mai a aikin gobe zai sake yi. Ai goban kana nan kaga yayi ba sai inda baka gani ba. Wallahi hanyoyin da zaka bi baka buƙatar dukan yaro. Ko rehabilitation center in ka je babu dubanci, ba maganan duka ai. Ko za a rinka maka guiding and counseling. Shi yasa makarantu ya kamata ana buɗe irin wannan, akwai office na guiding and counseling, yanda za a rinka baka shawarwari, ana baka ideas, sai ga dan adam ya canza. Yan uwana, akwai hanyoyi da yawa da ake bi na gyaran al'umma da cikin hanya mai sauƙi zaka bi, kuma koyarwar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da sahabbai ne. Shi dai babban abin qudwatul hasana, ka zama role model na 'ya'yanka na hayanan ƙwarai. Ina fatan an gane. Ya ayyuhal ladina amanu lima taquluna, ba wai ilimin ba ne, ya kake yi kana amfani da shi. In ka zama ƙwararren mai tarbiyya, za ka ga cewa har duniya har 'ya'yanka su tashi, za ga cewa sun yi kwaikwayo da wannan. Zan rufe da wani misali daga Annabi Muhammad. Akwai wani mutum a crowd control. Kun san akwai wannan ilimin ko? Crowd control, wato yadda ake controlling mutane in sun yi yawa. Eh, me sunan ilimin ma? Akwai sunan da crowd control, yadda ake control mutane, yadda ake controlling ɗinsu. To abin da ya faru shine akwai wani mutum ƙwararre ne, professor ne akan wannan abin. Sai Allah ya kaddara mutumin Amurka ne, sai ya juya tashar Saudiya, an kira sallah, sai ya ga mutum ɗaya ya zo, i'tadilu safu sufufakum yarhamukumullah. Yana kallo sai ga within one minute, within minti ɗaya harami ko ai kun san yadda Ka'aba take ko? Sai ga within one minute, bai ma cika min gaba ɗaya ko mutane sun zama kaman sai shiru, tun da shi iliminsa ne. Sai ya samu wani musulmi sai ya ce, waye mutumin nan da yake magana shi kaɗai ɗin? Aka ce limami ne. Sun san shi ne? Ya ce a'a. Yaren mutanen suna jin yare ɗaya. Sai aka ce ai ba yaren duniya da baya wurin. To kwana nawa suka suna haɗu? Suka ce a ranar ma suka zo maka. To ya aka yi yayi kalma ɗaya suka iya kewayawa ba wanda ya karkace haka? Waye koya musu? Suka ce ai akwai ɗan China, akwai ɗan Rasha, akwai ɗan Najeriya, akwai, amma to how comes within short period of time suka iya control ɗin kansu haka? Sai aka ce to waye koya? Sai ce Annabi Muhammad ya mutu amma shekara 1400. Sai ya sake rikicewa, sai fara tunanin irin hanyar da zaka bi ba Amurkawa su tare a stadium, hanyar da zaka bi kafin ka sa su yi wannan. Ku duba dai kurin da ake yi ai. Sai ga kuma soja zai yi shekara guda ana koya mishi ya za a yi wannan jeruwan. Akwai soja nan ko wani military man ko force ko dan sanda? Eh, yan kasuwa ne. To ka je ka tambaye su ya ake yi kafin a koyi faretin nan, sai a yi shekara, wani har a gama ba zai iya ba. Ha, sai gashi ya ga cewa lokaci ɗaya sun yi. Sai fara karatu akan musulunci, sai ga yadda manzon Allah yake taswiyatus sufuf. In manzon Allah ya juyo, sahabbai ga sunan ɗaruruwa a bayan shi, amma yana cewa i'tadilu atimmu saffal awwal fal awwal la takhtalifu fatakhtalifa qulubukum. Yana fa gaba shi kadai yana magana, amma sai ga duk sun miƙe. Haka a filin yaƙi in ya zo ya ce musu istau, ga makamai a hannu, suka kararar kararar kawai, masu takwabba sun jeru, masu mashi sun jeru, masu kwari da baka sun jeru daban. Cikin lokaci kaɗan manzo Allah yake magana duk su yi a lokacin. Ya ce ainihin rumma, ina masu kwari da baka, ku yi nan. Sai ga kararar sun tafi sun miƙe. Ashabu suyuf karar sun miƙe, ashabul khuyul sun miƙe. Ba ai Allah ya yabe su ma cikin Alƙur'ani. A'a, ku ci da ayar fi a suratu Saf, saffan ka annahum bunyanun marsus.
Ce musu ala tasuffuna kama tasufful mala'ikatu inda rabbiya, me yasa ba za ku rinka yin sau ba kamar yadda mala'iku suke yin sau a gaban ubangijinsu? Suka ce ya suke sau? Sai ce tumuna saffal awwal fa duk sai suka koya. Ya koyar da abin shekara 1400, amma yau dan China in ka ce mishi sau, ka tafi China ka shiga masallaci ana cewa sau, ranan zaka iya yin sau a ranan. Mutumin nan bature nan sai ce kai, wannan mutumin is not normal somebody, wannan wallahi daga wani turo shi akai daga sama. Ya ce ashhadu an la ilaha illallah, yanzu haka yana cikin musulunci. Me yasa na faɗi wannan? Saboda in ka koya wa 'ya'yanka addini za su rinka bibiya, su bibiya, su bibiya, har zuri'ar ka can suna koya. Wa subhanaka allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Allah ya sake haɗa mu.